Ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Saraki na san
A duniya.
Sarki na san
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Kana ji, ka kwantar da hankalinka, babu wani abu da zai same ka. Ma'aikatanmu suna nan zuwa on standby. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Kar ka kashe wayarka, ka bar waya a haka, ana tracking line yanzu yanzu. Akwai ma'aikata on standby. We are on few mile away.
Alin manya aka yi ne.
Hello, wai ka san abin da ke faruwa kuwa?
Kamar na me fa?
Hadari ne ya taso yanzu yanzu, kuma gashi ka bar makwancin mu a buɗe. Kuma da ƙarfin sa ya taho ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Gobara fa daga teku.
Balance.
Ai akwai ragowar kayan da bai kama kuma na biya kuɗin kayan nan ba.
Da wa kuka yi haka? Ka san ba na son kwantan aiki. Ya na ga haka?
Bayanin da nake so na miki kenan kika katse ni. Abubuwan sai a hankali kin ganin.
Dakata. Yaushe za ka bani cikon kuɗi na?
Yadda kasuwa ta yi ko yaya ta yi za ki tura miki kuɗi.
Ba ka son kayan kenan.
Ni ko nake son kaya.
Ka tura min cikon kuɗi na.
Da wannan? To sai murna ake za a wuce gida ko? To masha Allah, alhamdulillah. Mun dai gama wannan din lafiya, sai dai mu ci Allah ya haɗa mu kuma a gaba da alkhairi. Yanzu lokaci ne da kowa zai je ya samu ya huta, ya samu nutsuwa a ran shi. Sumasha, ki ɗauko wancan jaka pink ɗin, shine naki, sai ki buɗe ki ga me a ciki. Kin ga darori ko? Hankali ya tashi. Biba, je ki ɗauko naki, wannan brown ɗin shine naki. To lashe moni, an ga daloli ko? To yayi daidai. Naki ne wancan na ƙarshen, sai ki ɗauko. Dama gashi nan sai hawa kike kaman farashi. Kin ga yanzu sai a je a ƙara kiba ko? To yayi daidai. Ke kuma naki yana na aje, in kin tashi tafiya ke ma sai in baki naki. To dan Allah da Annabi dai abin da nake so in ji hankalinku akai shine, dan Allah duk inda za ku shiga ku tabbatar da kun kula da kanku. Kun dai ga matsalolin da muka shiga da yawa daga baya, so duk inda za ku zauna sai kun tabbatar da cewa kun zama very careful, babu wani matsala sannan ku zauna. Musamman ke Biba, kin dai ga wahalar da kika sha. So dan Allah da Annabi ki kula, kin ji ko?
To daga nan sai ina?
Ni gida na nufa, amma goben Allah kai mu zan tsaya a wanke min kai kafin nan sai in je Lagos.
Yayi daidai.
To, ni kuma kin ga gabas na nufa direct.
To gabas kuma, wani gabas ɗin daga cikin namun ko kuma dai na gaskiya?
Asalin gabas ɗin.
Ya dai kamata a gaya mana wani gabas ne wannan.
A'a, kin ga sirri ne, in lokacin ki ji yayi zaki ji.
Wani irin sirri bayan mu baki ɗayan mu rayuwar mu kamar a glass muke yin ta, ba ma ɓoye wa junan mu komai? Ki gaya mana kawai, malama.
Wannan dai ba za ki ji ba. Duk kwakwanki.
To in ta yi wari ma ji.
To ki jira ta yi warin.
To kuma dai menene, duk inda za ku shiga ina muku fatan alkhairi, dan Allah ku kula da kanku.
Ok, kin ƙara so? Ok ta. Room 109 za ki shigo. Ya ta ƙara so.
Da rahama ce, sai wanda Allah ya lamunci. Ka ga wata fara mai kyau.
Ga ta nan na ganta.
Wallahi kana wura usur sai an kawo ma ita. Tunda da uwar kuɗinka a aljihunka.
A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, ka ci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata, kin gigita ni da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Tafi kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Taiwo, gidan Ahmadu Dan Tata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank, sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Mota, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar Kantin Kwari, sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu Dan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
Ma'aurata albishirinku, matsalar da ke ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci. Kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsirrai don inganta rayuwar aure. Yin amfani da MSK Booster ya raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani duk rana. Hukumar NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin na aike ma mai sayan guda ko sari a ko'ina a duniya akan farashin dalar Amurka 20, a farashin Najeriya naira 10,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarci adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba shi bane ba daidai yake da MSK Booster ba.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen binciko magunguna ingantattu domin magance matsalolin da ke damun mutane na yau da kullum. Wannan cibiya tana magance matsala irin na harkar jinnu ko matsala na sihiri, kowanne irin asiri ne ko kuma kowanne irin iska ne a jikin mutum. Wannan cibiya na iya bakin ƙoƙari wajen magance waɗannan matsaloli da kuma matsala irin na hawan jini ko matsala na ciwon suga ko mai daɗewarsu a jikin mutum, muna ba da taimako ana warkewa insha Allahu. Muna ba da maganin da ya shafi ɓangaren hepatitis B ko kuma hepatitis type A ko type C. Muna ba da magani akan matsalan da ya shafi ɓangaren ciwon koda, kowanne irin ciwon koda ne.
'Yan uwana mata, dukkanin cututtukan da suke damun ku, kuna iya neman Annur Islamic domin ƙarin bayani ko kuma shawara.
Masturbation cleanser, wanda magani ne da ke magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon aikata istimna'i, wanda ke jawo kankancewar mazakuta ta ɗa namiji ko kuma ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa ko kuma rashin kuzari da kuma saurin inzali. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau domin magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon masturbation. Wannan cibiya tamu ta buɗe sabon ofishi a cikin garin Difa, a nan anguwar Dubai, nan kusan masallaci biyu, sai kuma birnin Agadez inda muka koma nan bayan Rimbo kusan Rezo, a nan za a same mu insha Allah. Muna fatan samun waraka ga dukkanin wanda ya zo gurinmu.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu Akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12, zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dodon mai karo ɗan isa, baba irin gida na zo, ba ni kirin.
Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna Tsumagiyar Kan Hanya. Saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon.
Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka.
Ya kake so aikin nan?
Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin, saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sahun masu cuta ko yaudara ba.
Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta.
Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka.
Na ma fita.
Ko ka ci gaba da bibiyata, ni kuma in zama ajalinka.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida wakili ne na al'umma, masu ƙarfi da marasa ƙarfi.
Banda ilimin jarida, kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa.
Ɗan jarida.
Ina cikin hatsari, zan iya rasa rayuwata.
A ke, ki nutsu.
Ɗan jarida.
Final!
Kai Madugu, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala, sai na kai ka ƙasa, maci amana, kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi, amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye.
Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudari Mabo.
Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so kike ki tona min asiri?
Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan gaya wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Suna sai da sassan jikin ɗan adam, sannan kuma suna dillancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan famasi. Suna yaɗa cututtuka gabaki ɗaya a nahiyar Afirka.
Tuna abin da kake ƙoƙarin nan yana da matuƙar haɗari sosai.
Yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne?
Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata.
Rayuwar wata? Wannan kuma fa.
Na fa lura yarinyar nan fa Sadiq so
Wallahi mama, ba na jin daɗi ne, shi yasa na ɗan shiga ɗaki na ɗan kishin gida.
Ai dan ba da uwarki kike zaune ba.
Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Don't trust anybody. Ka daina yarda da kowa.
Madugu!
Mabu.
Madugu!
Mabu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan, ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, amma duk ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
Welcome to my party, we're just getting
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa. Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Anya kuwa, anya kai asalinka ba ɗan gambara ba ne ba kuwa?
Ba gambara wa roƙo a nan muke roƙon dukan mu fa. Ka faɗi wata magana? Har inda zaka samu nan ake roƙo. Duk fa jirgin ne kamu ko mu ci arziki. Allah ƙara lafiya.
Ina da tambaya.
To.
Wai su wa'annan mutanen dole sai an yi rayuwa da su ake jin daɗi ko kuma a'a ita rayuwa babu su babu daɗi?
Tsaya ka ji, so ake a fitar da kai, ka san a ciki kake.
Well done, boys.
Musa. Musa.
Za ku iya ba shi dama ya sa hannun ya so sai ya tafi.
Ɗan sanda, dama ka san baka da damar iya yanke hukunci kai wa kanka wannan gangancin na ɗaukar wuta da hannunka? Baka san ni ba ne. Amma ina mai tabbatar maka cewar wannan shine kuskurenka na ƙarshe da za ka yi a aikinka.
Babu wanda doka take mutuntawa sai wanda ya san mutuncin doka. Kai ba kowa ba ne face mai laifi a gabana. Sannan yana so ka sani, a dalilinka Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka salwanta. Duk lokacin da bincike ya tabbata akan laifin da muke zargin ka da shi, dole sai na gabatar da kai a gaban kotu.
Sai godiya. A ina zan sa hannu?
A duniya. A duniya.
Ka gane, ka ji kiranka a kwashe kake, ka bankare kuma kana.
Da can da bashi da kuɗin ka fitar da shi ne sai da ya samu.
Ta shigo, kaya sun sauka.
Da mutum. Kaya sun sauka.
Aha, walƙiyar sarauniya. Amma ɗan sarki, yau so nake gaba ɗayan mu ɗin nan kowa a busa masa algaita ya ji ta ta shiga ƙwaƙwalwarsa, duk gaba ɗaya mu tashi da izzar sarakai. Sarauniya ta bayyana, kai ɗan sarki, to me ya rage? Ai sai algaita. Mu kaya.
Kai, ni fa wa'annan kayan babu wani faɗa ne da su ba, san ba su wani sha kaina ba. Wayan tambayo, wasu wa'annan kayan dole sai an yi mu'amala da su sannan ake samun jin daɗi, in ba su ba jin daɗi ba zai zo ba.
Shi yasa a warwasa ya ce zai fitar da kai, rabu da shi kaya.
Yanzu ya nawa? Nawa ne kuɗin sadaka?
Yaron malam, 12,000 ne kuɗinta. Idan kana amfani da su ba ruwanka da wani tension. In dai tension ne a kanka babu. Kai duk wata hayaniya in dai da kai ne to babu kai a cikinta. Shi yasa na gaya ma ka fara amfani da wannan. Daga ranar da ka fara amfani da wannan, duk wani tension na kanka za ka sallame shi gaba ɗaya, sai ka manta da me wani tension.
Gyabe kenan. A ni lahaula ce matokara ta, ita ce a wata. Ni ta na kama da na rubuta ta ƙafa 100 na wanke na sha, dukkan wata hatsaniya da dukkan wani tension da wani abu da yake damuna a rayuwa nake komawa fresh, dan ita na gada.
Da gaskiya. Mu kuma mun gada, amma dai
Wannan har yanzu Har yanzu ciki waje ne.
Allah.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya, Akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba.
Dan Musa. Ya ake ci? Aiki ya kammala, Dan Musa.
0 0 0 0. Ya harkar?
Matsala na da kai, ka ci kafiya san kuɗi wallahi.
Zero.
Akwai gobe, akwai gobe.
0 0. Kakan haka dai empty zero din a zero.
In aka goya ɗaya a baya na fa?
Ka zama 10.
In aka kuma kara ni?
100.
In aka kuma kara ni?
1000.
In aka zare ɗayan?
Kana nan a ziranka. Ka gan shi nan baƙar fura dakan iblis, sai aka kaman mutumin kirki sai barna. Haka arziki yake, sai ga mutum gashi nan zubin da ya kaka Allah yi shi. Kaga inda kyan arziki ne ani ya kamata in yi, tunda ni ne mai haske, amma kaga baki ne yi shi.
Eh mai gida, ga mu nan fitowa yanzu haka. Eh, ni da Alhaji ne. Oke, ba matsala. Ka yi jan wuya ka huta.
Assalamu alaikum. Sannu da aiki. We are here for someone. Bari mu kira shi mu ci.
To. Hello?
Ga mu a cikin hotel ɗin.
Kuna ina?
Muna reception.
To, kayan nan sun zo. Oda ta zo.
Receipt.
Kai, Gyabi, unguwa nan kuɗaɗen. Ku je kai da Abba, ku karɓo mana dan abin da za mu ɗan ciccin mashasha saboda ka ga baƙi mun yi. Abba, ku je tare.
Ni bari mu ji.
Aha.
Ka to mata mana, ya za ka tsaya?
Ni gaskiya ba zan je haka ba, sai na canza kaya.
In ka gama, ni dai ina jiran ka a waje.
Ka gani kan ma ku je ku dawo. Zan ɗan yi wanka.
Sai godiya. Ina so DSP Haidar Abubakar ya bar aikin police.
Okay, sir.
Sai godiya.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku dai abokanan sana'a ta 'yan downloading. Da farko dai za mu fara da baku haƙuri game da ɗan ɗaukar dogon lokaci da muka yi ba mu kawo muku ci gaba da shirin nan naku mai farin jini da kuke matuƙar son sa ba, wato shirin Hakan ya faru ne saboda tsayawa da muka yi domin tantancewa da kuma inganta muku shi ya zo a salo na musamman sama da wanda kuka san shi a baya.
A Duniya.
To alhamdulillah, yanzu komai ya kammala. A Duniya yana nan ya fito a YouTube channel mai suna Zinariya kamar yadda kuka sani ana sa shi. Mun fara sakin episode 1, yanzu haka yana wannan YouTube channel. Ga 'yan downloading da suke siyan poster, in Allah yadda wannan Lahadi mai zuwa za mu ba ku poster A Duniya kamar yadda muka ba ku wancan. Muna jin daɗin abubuwan da kuke yi mana ne, shi yasa muke zagewa wajen da dagewa wajen kawo muku manya-manya kuma mashahuran fina-finai waɗanda za ku samu alkhairi, mu ma mu samu tare da muku da ku gaba ɗaya. In Allah da bayan sakin A Duniya a wannan lokacin, in dai kun siye shi yadda ya kamata, to akwai manya-manyan fina-finai guda biyu da duk a sati sati satin nan za mu kawo muku su, na sama da na sama. Akwai sannan kuma da Ɗan Jarida. Insha Allah su ma duk za su zo bayan mun gama wannan kasuwanci na A Duniya a wannan sati na ran Lahadi. Ina fata kowane ɗan downloading ya mallaki nasa. Ni na san ma za ku mallaka domin ni da ku amana ce.
Yes! Yes!
Allah ya bar zumunci. Ranar Lahadi kada ku manta. A Duniya inda rabbana.
Points of correction da la'ilar kairatu kuma shugaba ake wa salati.
Na san kun karasa. Na gode, na gode sosai. Thank you.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rond Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza Shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a Ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mustapha Kamshi ne gidan turare inda ake.
To ya kika gani ya an burge ki na ƙure ki ko? Nan shine shagon Mustapha Kamshi. Dazzala maki kika duba sai kin samu abin da ya miki. Duk wani nau'in turare dan ki ƙure na ma akwai hadda irin wannan abubuwa. Na burge ki ko ban burge ki ba? So kamar yadda kuke gani nan shine shagon Mustapha Kamshi, wanda dukkanin wasu nau'ikan turarurruka na shafawa, na tsinke, na fisa, kowanne cikin taimakon Allah muna samar da su, da kuma nau'ikan abubuwan Islamic chemist. Ko ba haka bane ba? Kin ga ke ce mai basa. To komai muna da shi a nan gwaran. Haka duk wani kamfani da kuka san suna producing ɗan turarruka muna kawo brand ɗinsu, wanda suke makwabtaka da mu kamar Nijar, Chadi, Ghana da sauran gurare duka muna iya tura odan mu. Adres ɗinmu kuma mutanen da mazauna Kano, ko kuma in ka shigo Kano kana zuwa kasuwar Kurmi, duk girman Kurmi an san Ama Plaza. A Ama Plaza akwai number 30, to a nan shagon mu yake. Kamar yacce ka gani ko me ka gani akwai, amma babu wani abu in ka kira za a yi maka oda.
A Mustapha Kamshi mun tanadar muku hanya mafi sauƙi da kayan ku zai isa gare ku ba tare da kun zo ba.
Lambobin wayar da za a kira ko a turo saƙon message ko kuma WhatsApp, Zabiya za ta tela kora musu.
+234 8187
9213 ko kuma 70 23 44.
49 +234 67 96
Goron tula muna siyarwa.
Haba masoyiyata, me yasa kike min rowa fuskar da ta riga ta zama mallaki na?
Kin ji amarya.
Me kike kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Dan Allah ya Mubaraka ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Ki daina kuka da Allah daure. Mene yasa
Aisha, ni dan uwanki ne. Da mahaifina da mahaifinki uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Haƙuri ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so da ce kin saba. Ki haƙuri, kin ji amarya.
Ta zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shu'umaji.
Kajiyar iska sai ka ce gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta.
Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu.
To barista da harkar ta ku duba shi zai shi.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna.
Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sa shi under tracking duk inda yake mu nemo shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye.
Wannan ce ta sa muka so mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewarku ka ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni? To gani, ku kama ni.
Me ‘yata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ya tsaya a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba san mai ta shiga ba.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yada labarai don a yada irin wannan abun ma akan dace a kansa.
Wallahi inda Hindu ta mana kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe ta.
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku. Jama'a ku taimaka min don Allah.
Da kuka kin ya amarya.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban,
Wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis, genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada.
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kore wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon olsa.
Ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yadda Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban
cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka. Ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa.